To, ga dalilin da ya sa hukumar sojin Najeriya suka yi arresting ɗin Bello Bodejo, shugaban Fulani ko in ce Miyetti Allah Kautal Hore. Asalin abin da ya faru ne ɓacin da aka rikici tsakanin wani janar ɗin sojoji da kuma 'yan Fulani. A inda wani abu ya haɗo sojan nan da 'yan Fulanin nan, har sojan nan ya amfani da bindiga ya harbe musu shanaye, allegedly, kamar yadda family ɗin Bello Bodejo suka shaida. To, da 'yan Fulanin su ma fa suka nemi su ramuwa, suka je suka ƙwace makaman wannan sojan, sannan har suka yi amfani da wuƙa aka yi sara. To, ya aka yi sai hukuma suka ƙwace shanun wannan 'yan Fulanin ɓacin da suka yi rikici da wannan sojan? To, duba da cewa fa Bello Bodejo shine shugaban Fulani, kuma shanun da aka ƙwace ba na iya kayan Fulanin nan ba ne da suka yi wannan faɗa. Akwai shanun da ba nasu ba a ciki, sai dangin wannan 'yan Fulani suka samu Bello Bodejo da nufin tunda shine shugaba, da Allah ya shige musu gaba a dawo musu da shanun su. Abin ya faru ranar 8 ga watan Disamba. Ranar 9 ga watan Disamba sai ga bataliyar sojoji 119 inda suka zo suka tafi da Bello Bodejo. Dama idan ba ku manta ba, farkon shekarar nan dama hukumar DSS sun kama Bello Bodejo, bacin da ya jagoranci ƙirƙirar wannan jami'an tsaron na 'yan vigilante wanda za a haɗa hannu da su wajen kama 'yan Fulani a daji. An kama shi a January, sai watan Mai ƙarshe aka